Gawunan nan gaba ba za mu tallansa ba.
Me yasa?
Makomar al'umma muke duba. Duk mutumin da zai fito ya hidimta wa al'umma, ya bautata wa al'umma, mu ga abin a zahiri, zuwa ba mu fito mu shi. Yau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, daga lokacin da aka faɗi gwamnati ikawa yanzu, yau kaji ya tara mutum 30 ya taimake su. A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC waɗanda muka fito muka yi jam'iyyar APC, muka yi tallan jam'iyyar APC, wanda mu dama sunnan mu cikin hukuncin Allah, in dai mun fito mun yi tallan ɗan takara, muna son mu tabbatar wa al'umma wannan ɗan takarar da ƙarfin ikon Allah zai tallatu, za a siye shi, domin mu mun san yadda za a yi mu fito mu faɗi nagartan mutane. Amma ikawowa yanzu mulkin Bola Ahmadu Tinubu, a yadda a baya muka fito muka zo muka ce a yi jagaba, to a wannan karan mun fito mun ba wa al'ummar Najeriya haƙuri, domin na farko mu san Bola Ahmadu Tinubu da irin salon mulkin da zai fito ya zo ya wa al'ummar Najeriya ga baki ɗaya ba. Shi isa a wancan lokacin muka dinga cewa jagaba, jagaba, jagaba. Yau Najeriya ba jagaba take buƙata ba, ja baya take buƙata. Abin da muke so mu haska wa al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, ikawa yanzu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, ba mu san da wace fuska idan aka ci gaba da tafiya a haka, aka ci gaba da tafiyar buri a yashi, ba mu san abin da za mu fito mu faɗa wa al'ummar Najeriya ba 2027, domin ita take tunkarar mu, wanda duk abin da aka sa mai lokaci kamar yau ne zai zo zai shuɗe. Amma ikawa yanzu, yau ka samu ɗan jam'iyyar APC in dai zai zo ya magana, lillahi billahi wala bai san ta inda zai fara tallan shugabancin tarayyar Bola Ahmad Tinubu ba.
Amma misali, a baya kuka fito kuka ce a zaɓe shi kuma aka zaɓe shi, sai yanzu zaka fito ka ce kun yi
Muna na kyakkyawan zato a baya, shi isa muka fito muka faɗa wa al'ummar Najeriya su fito su zaɓe shi, domin mu san irin wannan tuƙin gangancin zai fito wa al'umma ba. Kaga a matsayin mu na wanda muka fito muka yi tallan jagaba, yau Najeriya ja baya take so. Abinda kuma muke so mu faɗawa mu a yanzu, matsawar jam'iyyar APC bata gyara ba, to mu fa tun yanzu za mu fara fitowa mu fara haskawa al'umma 2027 a fito a yi ɗan takarar da jam'iyyar PDP ta ɗayar, wanda kuma a jam'iyyar PDP a yadda muke kallon yadda suke tafi da al'amuran mu'amalar su, Alhaji Atiku Abubakar, ban taɓa tallan PDP, ban taɓa tallan Turakin Adamawa ba, amma a wannan gabar matsawar jam'iyyar APC ta tafi a haka, za mu fito tun yanzu za mu fara haskawa al'ummar Najeriya a fito a yi ja baya. Ja bayan nan shine Alhaji Atiku Abubakar. Abinda isa shi muke mai kirari da ja baya, ya ma ja mu lokacin da Goodluck ya bar ƙasar nan, ko iyanan gurin idan ya ja mu ya ƙyale mu a wannan gurin, 'yan Najeriya za su ji daɗi, 'yan Najeriya za su yi walwala. Malam talaka zai iya siyan dawa, masara, alkama, gyaɗa, duk abin da ka sani, abin da talaka yake iya kansa a baya yanzu baya iya yi.
Amma dan Na'udu Gidan Shanu, kai dan jam'iyyar APC ne cikakke kuwa?
Dan jam'iyyar APC ne cikakke, kuma ba na da damar zaɓen jam'iyyar APC da dai.
Amma misali, Me yasa ka fito kana waɗannan kalamai, tunda gwamnatin da kuma jam'iyyar APC ta ce tana nan tana gyaran dukkanin wato al'amuran da yake faruwa a ƙasar nan don a sauƙaƙa wa talaka halin da ake?
To ai abin da zai baka mamaki, haka muka zo muka yi mulkin Malam Muhammadu Buhari a baya. Duk lokacin da aka yo fu aka yo kaza, sai ka ji an ce a yi haƙuri a jira 1st January. 1st January mulkin Buhari so nawa ta zo ta wuce? Irin waɗannan abubuwan ba za mu lamunta da irin wannan a ce za a yi kaza, ku jira kaza. Su jiran suke yi. Alhaji, yau talaka baya ya iya siyan masara ya ci. Yau duk wata rigima da zaka talakan Najeriya ya fito iyayi, ba fa rigima bace akan ya shiga adashi ko ya samu abin da zai sa a aljihunsa. Rigima ce akan ya zai ya samu abinci ya ci. Abincin nan fa ba shinkafa ba, abincin nan fa ba alkama ba, rigima ma ake taya za a samu masara a ci. Yau mutanen nan masara suke ci, idan masara suke ci ta ne musu wahala su ci. Abinda isa mu yan jam'iyyar APC ne, kuma ni ban yi damar yin jam'iyyar APC ba, amma ikawa yanzu ai mun yi zaɓen Bola Ahmad Tinubu kamar yadda muka zaɓi Buhari, aka dinga cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Yau shikenan haƙurin 'yan Najeriya za su ci. Yau yunwa mutum nawa talaka a Najeriya?
Amma misali, tsarikan da gwamnatin take fitowa da shi na ba da tallafi ga 50,000 50 ga jihohi, ga tallafin kayan abinci da aka kawo kusan tirela 20 20 kowace jiha, baka gani wani abu ne da aka sauƙaƙa wa talaka wajen gudanarwar?
Yau ka ɗauki harkar tsaro kansa. A matsayinka na ɗan jarida, ka samu naira 50,000 ɗin? Kayan abincin buhu nawa aka baka?
Misali, kai ka nema inda ake bayarwa baka samu ba?
To ai ka'idar gwamnati, kai ba kai ya kamata ka nema ba, kai talakan da ake mulka. Ya kamata idan ana yi, ya kamata a ce ka san ana yi, ko da ba a baka ba. Yau a ce kaga mutum ko da guda ɗaya wanda yau za a ce tallafin Bola Ahmad Tinubu naira 50,000 ya same shi, ko ya karɓi buhun shinkafa. Wallahi billahi azim, tan da ma kafa jam'iyyar APC ya kawo yanzu, ban ga mutum ɗaya wanda ni na sani ya san ni Yau ya ce an ɗauki ₦50,000 an bashi ba. Yau ban samu mutum ɗaya wanda ya ce an ɗauki buhun shinkafa kai dai da kwano na masara ya ce an ɗauka an bashi ba. Mu kuma dama tallan nan muka zo, wallahi billahi azim ba alfahari ba, ni na fi ƙarfin abin da zan ci, ina da abin da zan ci daidai gwargwado. Allah ya rufa mun asiri, kuma dukkan harkokin da muke da harkar siyasa da harkar kasuwanci muna ganin buɗi, domin muna zaune da iyayenmu lafiya. Wallahi ta sanadiyar mu ma waɗansu taimakon su muke, amma al'umma muke dubawa. Yau idan ka irga mutum ɗaya biyu a layi, idan layin nan ya kai mutum 500, wala bai fi ka tsinto mutum biyu waɗanda su ba sa cikin irin ƙarin nan na rayuwa da ake ciki ba. Ragowar mutum sama da 500 suna cikin masifa. Duk layi idan zaka je kai irin wannan abin da zaka tarar. To kaga yanzu a wannan gabar sai an fito mi tallan jam'iyyar APC. Ai idan aka tafi a haka, matsawar ba a gyara ba, wallahi idan an ce mai magana a kafafen talabijin ko social media ko gidajen rediyo ya fito ya yi tallan Bola Ahmadu Tinubu 2027, wallahi ba zai ba.
Amma misali jam'iyyar ka fa kake Jam'iyyar APC fa kake kwarewa zani a kasuwa.
Domin wani lokacin idan ka je yara ne za su yi ma a tile.
Baka gani misali jihohi ma, misali halin da ake ciki kenan, kuma watakila zaka iya gurgu waɗannan kalaman naka za su iya gurguta jam'iyyar taka nan gaba, ko da ma an yi gyaran ba za a iya, wato zai zama gyaran gaggawa auzunawa.
Su ɓallata. Ai ni abin da nake dubawa makoma al'umma nake dubawa.
Ka raba kafa kenan yanzu.
Ba maganar raba kafa, ina cikin jam'iyyar APC.
Jam'iyyar PDP za ku fara haska al'umma.
Har yanzu abin da muke faɗa, jam'iyyar APC lokaci bai ƙure ba a fito a gyara. Malam talaka ya shafi roman demokuraɗiyya. Jagaba da muka ringa a oh okay, jagaban dama da muka ringa cewa ashe dama gaban zai jamu, kamar yadda a mu abin da muke tunani jagaba jagaba, idan jagaba ya zo daɗi za a ji, ashe gaban zai jamu yadda Buhari ya mana wannan tuƙin. Kaga yanzu jagaba muke so, amma har yanzu lokaci bai ƙure wa jam'iyyar APC ba. Idan aka fito aka gyara, talaka ya ji daɗi, wannan Habu, Malam Ibrahim, Malam Musa, Malam Shehu, kowa ya zo iya walwala, sai mu ci gaba da tallan jam'iyyar APC. Amma ikawa yanzu wallahi duk abin da zaka ɗauka ka ajiye mun, ban ga hanyar, ban ma ga ta inda zaka zo ka tallata jam'iyyar APC ba. Kuma tun da kan gwamnoni waɗanda suka fito takara, wallahi duk wanda muka gani mutum ne nagartacce za mu fito. Wallahi ina cikin jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano a tsaye da Sanata Barau 2027, muna cikin jam'iyyar APC.
To wannan din da kuka tallata a baya, da kuka tallata a baya fa?
Ni yanzu abin ma da ya rage ne Gawunan nan gaba ba za mu tallansa ba.
Me yasa?
Makomar al'umma muke duba. Duk mutumin da zai fito ya hidimta wa al'umma, ya bautata wa al'umma, mu ga abin a zahiri, zuwa ba mu fito mu shi. Yau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, daga lokacin da aka faɗi gwamnati ikawa yanzu, yau kaji ya tara mutum 30 ya taimake su. Sanata Barau kullum a cikin hidimta wa al'umma yake, kullum a cikin bautawa al'umma yake.